Turawa ma sun tabbatar da cewar masallacin nan bai kauce alƙibla ba, perpendicularly kalla alƙibla, straight, kai tsaye. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, domin duk wanda yake sallah a nan baya kokwanton gabas. Shi babban masallacin Juma'a na Kano kamar farallan alwala ne, baya da kai na lissafi. Zo misali farallan alwala, wani ya ce takwas ne, wani ya ce shida ne, wani ya ce biyar ne, wani ya ce bakwai ne, kamar yadda zuwa Kurɗabi. To amma su shi ma haka masallacin Juma'a yake. Saboda ka ce babban masallacin Juma'a na Kano ai yayi yawo. Wasu sun ce da a wajen Ƙofar Nasara ma yake. A nan ɗin ma da ba a nan yake ba. Wannan ɗin da ake gani. An yi magana cewar Sarkin Kano Rumfa ne ya gina shi. To idan zancen Sarkin Kano Rumfa ne ya gina kake yi, kaga kenan yana neman wajen shekara 600 yanzu. An zo an ce a wannan lokacin bayan jihadi, bayan rasuwar Shehu Usman Dan Fodiyo, tahowar da wannan Abdullahi Gwandu ya yi, zai tafi Makka, aka dakatar da shi a nan. A nan ya nuna alƙibla, ya shata abin, ya shata masallacin Juma'ar, aka gina shi. To kaga nan kana zancen shekara 200 da wani abu. To kuma wannan tabbas akwai, ta tabbata wannan magana, domin cewar wannan alƙiblar da ya nuna, ya shata inda masallacin yake nuna alƙiblar, wata mata da ta zo daga America, wai ita Heidi J. Nast, ta yi PhD ɗinta nan, da ta zo maganar masallacin ta duba NASA, wani aerospace agency na America, NASA, wanda duk wani harkar sararin samaniya su ne suke abin nan, sun tabbatar da cewar ta rubuta a ɗaya daga cikin makalanta cewar wannan masallacin directly, abinda suka yi amfani da kalmar perpendicular, yana kallon Ka'aba ne, bai kauce mata ba. Saboda haka wannan kaga ta tabbatar da abin nan, domin ko a wancan lokacin an ce shi Abdullahi Gwandu ya nuna wa mutane alƙiblar sanganta. To kaga wannan shekara 200 da wani abu kenan. To idan kuma kana zancen wannan masallacin Juma'ar, wannan ginin simintin mai kalar ruwan madara da kore, inda yake da yanda yake, to Sarkin Kano Abdullahi Bayero shi ya gina shi da mutanen Kano, su suka gina masallacin. 1938 aka fara ginansa. Wani kamfani ne daga ƙasar Italiya su suka zo, su aka bawa aikin ginin wannan a masallaci. Kuma su wannan mutanen gari, Sarkin Kano Abdullahi Bayero abin da ya yi shine ya ba mutanen gari dama kowa ya kawo gudunmuwarsa a kai, mai kawo ƙasa ne, mai kawo kaza ne, wani ma kuɗi zai bayar, wani ba abin da ba a bayarwa. Sannan design ɗin na masallacin, samfurin design ɗin daga Egypt aka ɗauko shi. To aka fara gina shi kamar yadda na gaya ma tun shekarar 1938, shekara 80 da wani abu kenan yanzu. Sai da aka shekara wajen 12 ana ginansa. Aka gama shi wajen 1950, aikin sa ya fara shi wannan masallaci.
Wato a wannan lokacin kenan aka faɗaɗa wannan masallaci.
Shine wannan faɗaɗawar da kake tambaya. So da haka daga faɗaɗawa zuwa yanzu ka ce shekara 70 da ɗan motsi kaɗan.
Bayan faɗaɗa shi, kamar wane lokaci ne ake amfani da shi domin ƙara ƙayata wannan masallaci?
To, an yi hidindimu daban-daban, kowa ya zo ya yi nasa. A da duk gefensa kududdufai ne. An zo an cike waɗannan kududdufan, an zo an ƙara shi. Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya ƙara shi, ya shigo da wani guri na gidan sarki. Dama masallacin asalatan a jikin gidan malami. Wannan gidan da muke ciki, malamin da ke kula da harkar addini, gidan sarki, a nan jiki yake na ƙasarsa. Akwai hotonsa ma, ina jin a gidan Makama ba a rasa hotonsa ba, kuma ko a nan gidan sarki akwai masu hotunan, ba za a rasa ba.
Kasance.
To daga nan kaga tun daga To shine Sarkin Kano Bayero, Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya ƙaro da guri ne na shiga mota, da mota take shiga gidan sarki, sai sa aka rufe gefe da gefe na iyakan masallacin, aka ƙaro haraban masallacin daga jikin masallacin ta haɗu da gidan sarki. Wannan gurin da mota suke shiga sai aka ce an bashi yanzu shine masallacin mata. So da haka masallacin ya shigo har cikin gidan sarki. Kuma za ka ga da gidajen liman da na'ibi da sarkin ladanai duk na ƙasa ne, an dawo an mayar da shi na siminti. An yi wa masallacin kantuna da za su kawo mar kuɗin shiga, an sa man marbles, duk abin da za a iya yi an yi. Duk da haka dai yana akwai 'yan matsaloli na zubar ruwa da sauransu, ana gyaran sa lokaci-lokaci. Kuma an yi kwamiti wanda kwamitin nan za ka ga ko Madakin Kano ko Galadiman Kano kullum su ne ɗaya daga cikinsu ne za ka ga yana shugabantar wannan kwamiti. Kaga wannan ta nuna ma cewar ana hidimtawa masallacin gwargwadon yadda za a iya, kuma duk masarautar Kano ce take yin wannan abu na wannan masallaci.
Kasancewa wannan masallaci an sa masa suna babban masallacin Juma'a na Kano, za a iya cewa banda sallar Juma'a me ake gudanarwa a wannan masallaci?
To ai ba sa masa suna aka yi babban masallacin Juma'a Kano, cin sunan yi, domin ai babu wani masallacin Juma'a da sai shi. Kuma za ka ga a duk inda masallaci yake dama, duk inda gidan sarki yake, ai dama cikin kofarsa sai ka samu masallaci a ko'ina ne. Shi yasa da aka ce lokacin Rumfa ne yi shi, kaga babu wani kokonto a nan, domin ga gidan sarki ga masallaci, kana kallon arewa kuma za ka ga ga kasuwa, kasuwar Kurmi kenan. Saboda haka sunan ya ci shi, ba wai sa masa aka yi ba, domin shi ne kaɗai babban masallaci. Ana yin sallah guda biyar, ana yin sallar Juma'a, dama masallacin Juma'a ne muka ce, ana zaman addu'a na neman haɗin kai ko addu'a shayar da fari, duk a cikin nan ake yi. Kuma ana bayar da karatu ma a ciki lokaci-lokaci, ya danganta da limamin. Saboda haka santa ce ta abin da nan ba a yi shine abin da ake a sauran masallatai, ba a fiye zama a nan a yi ɗaurin aure ba.
To wane irin abubuwa ne ya kamata a ce mutane sun sani game da wannan masallaci?
To babban abin da na gaya ma shine abin da Turawa ma sun tabbatar da cewar masallacin nan bai kauce wa alƙibla ba, perpendicularly kalla alƙibla, straight, kai tsaye. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, domin duk wanda yake sallah a nan baya kokwanton gabas. Sauran ko za ka ga wani map ne, wani campus ne, campus ɗin ba lallai ruwan cikinsa ya wadatar ba, ba wannan ba. A'a, wannan waliyai ne suka nuna gabas aka ganta a lokacin. Kuma da Turawa suka zo, wanda su ba su yadda ma da walicin ba, ba su yadda da komai ba, daga satellite ɗin da suke da ita ta sama, yadda na gaya ma Heidi Nast ta je sun gaya mata cewar eh, tabbas masallacin nan bai kaucewa ɗakin Allah na Ka'aba ba.